Ta ce uwa uba a zo ga shimfiɗa, wallahi ina shan wahala sosai saboda ni mace ce mai ƙarfin sha'awa, shi kuma bai san buƙatata ba. Wani lokaci na yi kuka, na yi kuka har na yi shiru. Maza ku matso ku ji ababen da kuke yi kuna cutar da matanku. Wata mata ce ta turo mun saƙo, ta ce tana neman shawara ta. Ta ce wallahi mijina bai san na yi kwalliya ya yabe ni ba, kuma ba yabon kai ba, ina da tsafta daidan gwargwado, kama daga tsaftar jikina, abincina, mahallina, komai ina iya ƙoƙarina. Hakanan idan na yi abinci duk daɗinsa duk ɗanɗanonsa ba zai yabe shi ba, amma daga zaran an samu matsala, gishiri yayi yawa ko magi yayi yawa ko wani abu yayi yawa, sai ta hantara na na kushe ni. Idan bani da lafiya bai san ya ce min sannu ba ko ya jikinki. Wallahi nakan wanke masa kaya, amma haka zai zo ya gansu akan igiya a shanye, ba zai ce komai ba, ba zai jinjina mini ba, ba zai yabe ni ba, ba zai gode mini ba. Kuma har gobe ban fasa ba, wankin nake masa. In muka fita tare da shi, duk macen da ya gani sai ya kalla. Tun ina jin haushi har na zo na saba, na daina jin haushi. Ga wasa da sallah, ga ba karatun Alkur'ani. Ramadan ta zo ta har ta fita ba zai ɗauki Qur'ani ko da sau ɗaya ba. Baya son yan uwana su kusance ni, baya son bari na naje gidanmu na kai ziyara, bai kiran mahaifina a waya ya gaishe shi, balle ma ya je wurin shi. Rabon da ya samun katin waya har na manta. Ta ce uwa uba a zo ga shimfiɗa, wallahi ina shan wahala sosai saboda ni mace ce mai ƙarfin sha'awa, shi kuma bai san buƙatata ba. Wani lokaci na yi kuka, na yi kuka har na yi shiru. Wani lokaci idan abin ya dame ni sai na masa magana, shine dai za ka ga an ɗan samu sauyi. Shi ma daga gare ni ne, ni nake yan dabarbaru na har na gamsu, amma ina cutuwa sosai wallahi. Girman sa ya ragu a idona wallahi. Duk namijin da wannan shi na halinsa yana zaluntar iyalinsa. Wai baka san matarka ta maka abin kirki ka yaba ba? Ko girki da take maka yau da kullum ya kamata ka jinjina mata kana yabonta, amma har ta maka wanki ba za ka yabe ta ka gode ba? Ta maka girki mai daɗi ba yabo, sai in ta yi kuskure ne ka haura mata. Ta yi kwalliya ba yabo. Abun haushi, wasu in aka musu kwalliyan ma ko kallo ba sa yi. Magarran banta a cikin gida, amma ko kula da ita ba zai yi ba, sai dai bakin ciki ya kashe ta. Sai in za ta je biki ko za ta je anguwa ta yi kwalliya, sai ka fara surutu ka ce ba ta maka a cikin gida. To in ta maka ɗin kana yaba ne? Gashi ko buƙata na aure ma baka iya biya mata. Kai, ina sarkin matan TikTok? Ya kamata kuma na tagging ɗinsa ya zo ya ji da ake cin zarafin mutanensa. Allah ya sa mu dace, ya baiwa duk wani mara lafiya lafiya.